Ne na zo mu gaisa, mu tattauna. Wannan bai hana shi ya ci gaba da ɗariƙar shi ba, wannan bai hana shi in ci gaba da salafiyanci na ba. Kai, wani lokaci da ya zama overwhelmed, carried away, da ya ji daɗin ziyara da na kawo mai, sai ce to shi tuntun yana da abokai salafiya a duniya, a ƙasar Suriya da Misra da Sudan, suna mu'amala, amma ya za a Najeriya a ce ga salafiya kuma suna gaba da shi? Ya ce to wallahi ya ji daɗi. Ya ce amma yana gaya min ranar farko da na zo gidan shi, sai da ya gaya wa 'yan ɗariƙunsu kaf, tun daga Maiduguri har Kano, suka ce mishi to a hankali. Ya ce wallahi ba abin da zai sa ya a hankali game da in je gidan shi. Sai da ya fito ya gaya mini karara, har ya faɗa min sunayen waɗanda suka tsoratar da shi. Me yasa dan kana ɗariƙa ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan izala ba? Dan kana izala ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan ɗariƙa ba? Yo kenan abin da kake yin alheri ne, yaushe za a fahimce ka? Ka kudindine. Haka ne ko ba haka ba? Don haka jama'a, mu da awarmu ga alƙiblanmu, amma wallahi kowane iri ne kai, za mu yi mu'amala da kai. Ina da abokai Kiristoci, za ga sun zo makarantar nan mun zauna. Duk inda ka ganni a motata, yadda nake da Ƙur'ani izu 60, haka da nake da Bible gaba ɗayan shi. To inda magana ta kama za a zauna a yi magana ce ta ilimi, ba magana ce ta faɗa ba. Saƙo muke isarwa, ba faɗa muke ba. 'Yan da'awa ne mu, ba 'yan ta'adda ba ne. Ashe idan kun fahimci wannan jama'a, dan me za a ce maka ka karanta waɗannan littafan? Waɗannan littafan treasure ne, ba trash ba ne, ba bola ba ce, albarka ce a ciki. To dan a wani wuri littafinsu sun rubuta cewa su ba sa ɗariƙa, su ba sa ƙungiya, su ba sa riko da mazhabar kowa, shikenan sai ka ce to daga haka ka a sake karanta littafansu? Abin da aka yi muku kenan a Najeriya. Yan ɗariƙa su ce ku saurari Albani, yan izala su ce ba ɗan ƙungiya ba ne, yan mazhaba su ce yana suka littafan fiƙihu. Shikenan da ka saurara mana da kunnanka ka ji me yake cewa, me manufar shi. Shin a cikin abin da yake faɗi akwai sense, akwai hankali, akwai ilimi?